Takaddama ta ɓarke tsakanin tsohon gwamna Nasiru El-Rufa'i da mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu dangane da ta'azzarar matsalar tsaro da kuma zargin rura wutar ayyukan ta'addanci ta hanyar bayar da kuɗin fansa ga 'yan ta'adda da gwamnatin tarayya ke yi.
Akwai jami'an gwamnati wanda ake suke sponsoring din wannan 'yan kidnapping, ake karkashe al'amura, ake lalata al'amura a ƙasar nan, amma su sani cewa fa wawa ba mahaukaci ba ne, in ya cika kasuwa gida zai goma.
Ka fito ka zazzage abin da ka sani dangane da wannan gwamnatin na tonan asiri, ka gaya musu. Shi ko Malam Nuhu Ribadu, ai mu a wajen mu a matsayin karen farauta ne.
Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce mafi girman kuskure da jam'iyyar PDP za ta yi shine ta dawo da Peter Obi cikinta. Wannan mataki zai iya tarwatsa jam'iyyar ma baki ɗaya.
Bringing Obi to where? You want to kill the party the more?
Akwai rugujewar da tafi zaman ka a cikin PDP, akwai rugujewar da ta zama kwangila da kake yi wa wa'annan mutanen da suka ci amanar ƙasa. Yau alƙiyamar Wike a siyasance ta kama.
To me yasa kowa ke magana kada a ba Peter ɗin nan? Lehin me yayi? Kada a bashi takara, kiraye-kirayen da suke cewa aje a kawo Jonathan, kiraye-kirayen da suke zuwa, tsoron me suke ji? Ba sa son wannan talikin ya zama shugaban ƙasa.
Zargin badakala a cikin gwamnatin Kwankwasiyya ta Abba Gida-Gida na ci gaba da samun gindin zama a tsakanin 'yan siyasa sakamakon yadda allura ke neman tono garma, har ma kwamishinan ƙasa da Safiyo ya shiga komar zargi.
A ce an haɗa kai da kwamishina, an haɗa kai da wasu dillalai bara gurbi, amma har a zo a ce ana ƙoƙarin kunna wuta a garin Rimin Zakara, to wallahi Rimin Zakara ta tashi ta yi tanadi.
An sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Sabuwar takaddama ko cece kuce ta ɓarke tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da gwamnatin tarayya, biyo bayan kalaman tsohon gwamnan da ya zargi cewa gwamnatin tarayya ita ce ke da alhakin ta'azzara matsalolin tsaro ta hanyar ƙara wa 'yan bindiga ƙarfi maimakon ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan. El Rufa'i ya yi waɗannan zarge-zarge ne a yayin wata tattaunawa tsakaninsa da tashar talabijin ta Channels, inda ya ce gwamnati ta ɗaure wa 'yan bindigar gindi ta hanyar ba su maƙudan kuɗaɗe a bayan fage. Sai dai a cikin wani martani da mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya yi, ya ce abin da El Rufa'in ya faɗa babu komai ciki sai ƙage da ƙoƙarin zubar da mutuncin gwamnatin a idon jama'a, domin batun bayar da kuɗin fansa ba gaskiya ba ne. Gwamnatin su bata taɓa bayar da kuɗin fansa ga wani rukuni na 'yan ta'adda ba. Hasali ma kullum gwamnatin ƙalubalantar 'yan ƙasa take yi dangane da biyan kuɗin fansa gare su. A 'yan makonnin baya ne dai gwamnatin ta sanar da wasu manyan nasarori da ta ce ta samu a yaƙi da matsalar tsaro a faɗin ƙasar nan, ciki har da kama jagororin ƙungiyar Ansaru da aka daɗe ana neman ruwa a jallo bayan zargin su da kitsa harin da aka kai ga gidan yarin Kuje da ke birnin Abuja. Haka kuma gwamnatin ta sanar da kashe wasu jagororin Boko Haram, sannan ta sanar da ceto wasu mutane masu yawa daga hannun 'yan bindiga. Sai dai masana harkokin tsaro da wasu kusoshin siyasa sun ce kuɗi gwamnatin ta biya aka sako waɗannan mutane da take ikirarin ta miƙa su ga iyalai da ahalinsu. Shin ko menene tunanin mutanen ƙasa, musamman 'yan siyasa, akan wannan dambarwa? Mustapha Mai Royal ya ce ai idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba zai taɓa zama wawa ba.
Ai abubuwan da suke na tonan asiri da abun kunya a wannan gwamnati ta jam'iyyar APC a Najeriya ai suna da yawa. A cikin guda 100, ai shi Malam Nasir El Rufa'i ai bai faɗi guda ɗaya ba har yau. Domin wannan magana da Malam Nasir El Rufa'i ya fito ya faɗa na cewar gwamnatin tarayya tana biyan 'yan ta'adda kuɗin fansa a sako waɗanda aka kama, har shi Malam Nuhu Ribadu ya tsalle dire yake duruwa yake cewa shi sharra aka yi gwamnati. To ai kai Malam Nuhu Ribadu, ai 'yan Najeriya ma dariya suke maka, domin kowa ya san duk kwaraɗa.
Ya fito ya bayani akan wannan hari da 'yan ta'adda suka kai unguwar Mantu a garin Malumfashi Local Government da ke jihar Katsina, wanda aka kashe masallata sama da mutum kusan 40 da wani abu. Don haka wannan abin da shi wato gwamnan Katsina duk ɗaya faɗa, ya ce awa 24 zuwa awa 44 an sanar da jami'an tsaro ga abin da zai faru. Sannan shi ba Malam duk ɗan nan fa shi ya fito ya ce kwata-kwata su a matsayinsu na gwamnoni in suka sanar da jami'an tsaro cewar za a zo za a yi attacking ɗin farar hula, ga cewar 'yan ta'adda da makamai, ya ce jami'an tsaro ma ba sa sauraron su, ba sa jin magana su, kuma sannan ba sa ɗaukan matakin da gwamnoni. To shin Malam Nuhu Ribadu, me kake so 'yan Rufa'i ya gaya maka bayan abin da duk kwaraɗar gwamnan Katsina ya fito na tonan asiri da ya yi wa gwamnatinku ta jam'iyyar APC? Don haka abin da nake son gaya duk ɗan Najeriya cewar kamar shi yadda hafsan hafsoshin Najeriya ya fito ya ce ba za mu iya kare talaka ba, kowane talaka ya riga ya iya yin gula da tsallan cana da harbi da guduma. Don haka mu talaka Najeriya muna kira ga Malam Nasiru El Rufa'i, ka fito ka zazzage abin da ka sani dangane da wannan gwamnatin na tonan asiri, ka gaya musu. Shi ko Malam Nuhu Ribadu, ai mu a wajen mu a matsayin sakaran farauta ne na Bola Ahmed Tinubu. Don haka muna goyon bayan abin da El Rufa'i yake faɗa kuma ya ci gaba da faɗa.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya. Wani ɓangare da ke ƙara zafafa tunanin siyasar ɓangaranci a zukatan mutanen Arewa shine yadda ake zargin shugaba Tinubu da fifita yankin kudu, musamman ma Lagos, fiye da sauran yankunan ƙasar nan ta fuskar gudanar da ayyukan raya ƙasa kenan. Sai dai kuma wannan zargi abu ne da gwamnatin ta sha musantawa, tana faɗin shugaban ƙasa Bola Tinubu ɗan demokuraɗiyya ne tsantsa, kuma ƙasar ce ga baki ɗaya a gabansa. Dattijo Kabiru Shugaba Kofar Na Isa ya ce zancen nuna wariya fa a bayyane take, kuma lokaci yayi da mutanen Arewa za su tashi su yi kukan kura domin nema wa kansu makoma.
In ka je Lagos, kamar yadda aka tabbatar da bincike ya tabbatar da an kashe kuɗi sama da tiriliyan 3 da biliyan 9 da miliyan 70 da wani abu. Kaga wannan gaskiya ne. In ka lura za ga North East gaba ɗaya ba su samu wannan kuɗin ba, North Central gaba ɗaya ba su samu wannan kuɗin ba, North West ba su samu wannan kuɗin ba. Amma kullum Bayo Onanuga kullum nuna cewa ke wai wannan abin da ake a wai gwamnati ce shirye take za ta gabatar da rayuwa ta zama equal ko ina ba bambanci. In ka rufe idan ka kai ka Lagos, in ba yaren Yarbanci ka ga baƙaƙen fata za ka Turai ne, kuma har yanzu burinsu bai cika ba. In suna da tsohuwa ajanda ce suke fito da ita wanda tabbatacciya tashi nan.
Ajanda kuma?
Ajanda ce ta wannan tun ta Papa Awolowo suke so sai sun inganta Lagos ko da ha maza ha mata, to kuma dama ta zo suke ta. Saboda ka wannan buƙata da ciyo shi 2027 da ake tunani, to wannan buƙatar ta kawo shi. Amma su sani cewa fa wawa ba mahaukaci ba ne, in ya cika kasuwa gida zai goma. Idan yan arewa ba su tsaya sun tara hankalin soje sun ajiye bambancin siyasa sun kauda wannan gwamnati ba, to akwai matsala a tare da mu.
Wai shugaba, mai gwamnatin nan ta yi ne da kuke son sai an kauda ita?
Ah, to ka duba gani, duba harkar tsaron nan fa, harkar tsaron nan fa ta ki ci ta ki cinya. Kuma yanzu ko ba rami ya kawo rami, an tabbatar da cewa akwai jami'an gwamnati wanda ake suke sponsoring din wannan yan kidnapping, ake karkashe al'amura, ake lalata al'amura a ƙasar nan, bayan rasa rayuka da dukiya da dabbobi. Yau gashi an waye gari har wani albashi, wani allowance ake musu, ana taimaka musu da abinci.
A wannan ai Nuhu ba ya musanta wannan.
To a da ya musanta shi wanda ya faɗa ai tsohon jami'in gwamnati ne, ya yi duk abin da za ya yi, minista, ya yi gwamna shekara 8, kuma mai bincike ne, kuma ba zai kwansa ba zakara ba. Kuma wannan magana da ba siyasa, an karar da yan arewa ba yana yi ne dan jam'iyya ko ya an karar da yan arewa, domin har yanzu ba mu san abin da muke ba. Da Malam Aminu ya ce mu yan arewa wawaye ne, ba mu san kanmu ba, kuma mun nuna duniya ba san kanmu, domin duk wanda ya samu kuɗi shi ya yarda a sare kafar dan uwansa, ya yarda dan uwansa ya mutu. Saboda haka idan miciji ya sare ka so ɗaya, ya kamata kakkai da ne.
Dattijo Kabiru Shugaba Kofar Na Isa kenan, ɗan siyasa a arewacin Najeriya. Yanzu kuma sai mu leƙa jam'iyyar PDP, PDP da take fuskantar ƙalubale na rikicin cikin gida, kuma har zuwa yanzu alamomi ke gwada cewa da sauran rina a kaba.
Koda a baya-bayan nan, yayin wata tattaunawa da ministan Abuja Nyesom Wike ya saba yi da 'yan jarida a jawabin da ya saba gabatarwa kowane ƙarshen wata, ya ce PDP fa ita ce ta zama gaiwa ci kanki da kanki sakamakon rashin wanzar da adalci da demokuraɗiyyar cikin gida, kuma da ake cewa za a dawo da Peter Obi cikin jam'iyyar, ya kamata mahukunta su sani cewa muddin hakan ta faru, to fa an ɗauko hanyar tarwatsa jam'iyyar ma baki ɗaya.
Bringing Obi to where? Bring Obi to where? You want to kill the party the more?
Nyesom Wike ya ce ku dawo da Obi ina, wai ku dawo da shi ina, kuna so ku ƙara kashe jam'iyyar ne? Idan har mutum ba shi da nagarta irin Obi, mutumin da ya riƙa cin zarafin jam'iyya, cewar jam'iyyar ba komai ba ce. Au, a yanzu jam'iyyar ta zama wani abu ne yasa kake son ka yi amfani da ita don cika burinka? Wato dai mutanen nan buƙata za ta iya kai su ga halaka ma baki ɗaya. Duk wani wanda zai furta abin kunya irin wannan ya ce a dawo da Obi cikin PDP yana da damar faɗin ra'ayinsa, amma idan kuna so ku tarwatsa jam'iyyar, ga fili nan ga mai doki. Ko da ma Obi ya shigo, babu inda zai je, kawai don mutum yana da burin son ya zama shugaban ƙasa, to kwalelan kare da hantar kura.
Can't we be principled because you are looking for president?
Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike kenan. Tun a makon jiya ne dai aka fara wannan raɗe-raɗi na yiwuwar dawowar Peter Obi cikin jam'iyyar PDP, amma lamarin bai ɗaɗa mutane da ƙasa ba sai a yanzu da minista Wike ya ɓara, wanda hakan ke gwada cewa idan babu rami babu abin da zai kawo hankali da rami. Dalilin kenan da ya sanya muka tuntuɓi makusanci ga Peter Obi, Alhaji Ibrahim Hussaini Abdulkarim, inda a tattaunawar mu da shi ta wayar hannu muka tambaye shi, shin maganar komawar Obi PDP tana da ƙamshin gaskiya kenan?
To gaskiya mu ba mu da wani kasan idan mutum yana da kyau za ka ga mutane ta zawarce shi. Lallai su PDP suna zawarcin shi, kuma sun faɗi a fili, sun faɗi a TV, sun faɗi a wurare da yawa, inda jigajigan daga ciki suna gan cewa yana daga cikin mutanen da suka samu a fatin su mutumin da yana da kirki, yana da hali mai kyau, kuma irin mutumin da ake nema a wannan gaba da ake nema a rage abin da Bature yake kira cost of government. Yana da kuma is very prudent, shine yana da riƙe gaskiya da riƙe kuɗin al'umma ba tare da ya kashe ba, saboda ya fito mutum ne wanda sai da ya samu aikin yi, ya yi business, ya yi sana'a, ya yi arziki kafin ya shiga siyasa. Da haka nan ba da siyasa zai zo ya tsaya ba, ba kuma da siyasa ya to. Da haka nan su PDP suna ganin a wannan lokacin kuma suna neman mutumin wanda yana da mutanen da ke bin bayan shi, wanda in sun kawo a fatin su za su samu abin da suke buƙata. But abin da ya faru shine shi wannan ba shi ne ba, saboda mutum ne kuma wanda ya riga ya ba da kanshi a wannan haɗaka da ake ta ADC, wanda ba wai magana ce aka yi ta kwana ɗaya ba, magana ce aka yi ta watanni wurin 18 kafin aka haɗa ta. So su waɗanda kuma suke ta ihun kar a bar shi ya samu platform, wanda suka je suka samu masa matsala a Labour Party, suka zo suke son su kawo matsala a ADC ɗin nan, still dai su Wike ɗin ne dai da kake gani kuma suke ta hasasa bala'i a cikin PDP. Abin da suke nema shine wannan mutumin mai irin wannan tunani, wanda dama shi al'umma yake nufi, ba kuma mulkin ne yake damu da shi ya riƙe ba, kamar yadda mutane suke zuwa a shiga villa saboda ya zama kamar wani permanent wuri da in tsufa ya kama mutane suke zuwa su rage tsufansu, wanda kuma still bai hana mutum ya lallace ya kare. Kuma tsufa gaskiya ne, kuma tsufa rauni ne, ana buƙatar waɗanda ke jini a jiki su zagaya. To yana ganin cewa kuma shi yadda yake irin rayuwarsu ta a kama a kwashe dukiyar mutane a cinye filaye a ba mutumin nan fa gwamna yayi har ya gama gwamnan shi bai ba kan shi fili ba, bai ba matar shi fili ba, ƴan shi ba, wanda suke kwatsa da shi fili ba. Kuma ya zo ya tambaya, to kana tsammanin irin Wike da aka gan shi yana rabon fili ma 'ya'yan shi na biliyoyin kuɗi, ya yi tunanin irin wannan mutumin a kawo shi a PDP ya zo ya samu mulki ya hana mishi wannan abin da suke a da? Wannan adawa ce, kuma ya iya faɗin duk abin da
Tunanin ku shi Wike yana ganin idan Peter Obi ya dawo PDP zai hana su rawar gaban hantsi kenan?
Ai ba wai Peter in ya dawo PDP, a'a, kowane party da ya tsaya sun san irin ta'asar da zai musu. Babban abin da za ka ga raba gurbin su irin su Deji suna zuwa su ma suna hawa suna cewa inda ko coalition su tabbata cewa ba su ba Peter ba. To me yasa kowa ke magana kada a ba Peter ɗin nan? Lehin me yayi? Kada a bashi takara, kiraye-kirayen da suke cewa a je a kawo Jonathan, kiraye-kirayen da suke zuwa, tsoron me suke ji? Ba sa son wannan talikin ya zama shugaban kasa. Shi ne kawai muke tambaya.
To wannan duk wata makarkashiya ce dan daƙile yunkurin shi Peter Obi na burinsa na zama shugaban kasa kenan.
Shi kenan abin da suke ƙoƙarin su yi, dan uwa, babu wani abu da kaka kara kada ka rage. Abin da suke ƙoƙarin su shine ya za a yi su biya mutane, ko da wasu shugabanni ne za a ba su su hana shi, yadda ake biyan wannan chairman na fatin mu na Abure, ake dankara mai kuɗi kuru wani sanata da ke da Edo, saboda me? Saboda ya kara tarwatsi a cikin wannan abin da muke. Da yadda muka ga wasu.
Sun to wasu 'yan takara sun rikitar mana da tsarinmu a cikin ADC, shi ma mai dan kada a samu haɗaka tsakanin waɗannan manyan mutanen da suka taru suke son su yi abin da suke son su yi na agaza mutane. Mu dai abin da muka sani shine talaka ya addu'a, kuma muna sa rai Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'ar talaka.
Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim kenan, makusancin Peter Obi da ke zama guda cikin jagororin tafiyar haɗaka. Shi kuwa Honorable Awwal Waro Mai Zane ya ce duk waɗancan kalamai nan ya Wike alamomi ne da ke haska cewa alƙiyamarsa ta tsaya a siyasance.
Ƙarya ta ƙurewa Wike da shi da duk makarabansa, domin jam'iyyar PDP a Najeriya, alhamdulillah, ta ɗauko seti. Kuma kamar yadda muka faɗa shine cewar rashin su mai girma Sardaunan Kano a majalisar zartarwa ta jam'iyya ta ƙasa, wannan ne yasa da yawa daga ciki wasu shakiyai suke wa jam'iyyar hawan ƙaura, suke cin dunduniyarta. Amma cikin ikon Allah, a yanzu ɗan ƙanƙanin lokaci, ƙasa da wata 3, shigar jagoranmu majalisar koli ta jam'iyyar PDP yau ta sa jam'iyyar PDP tana ta ƙoƙari duk wata hanya da za a yi mu ci zaɓe. Yau gashi mun ɗauko ta. Sannan duk wani gyara da muke ganin cewar rashin yin wannan shine matsalar jam'iyyar PDP, yau jam'iyyar PDP ta dawo hayyacinta. Abin takaici, abin kuma dariya, yau na ji Wike da bakinsa ike magana cewa matuƙar Peter Obi ya dawo cikin jam'iyyar PDP, to jam'iyyar PDP ta ɗauko hanyar rugujewa. Akwai rugujewar da tafi zaman ka a cikin PDP, akwai rugujewar da ta zama kwangila da kake yi wa wa'annan mutanen da suka ci amanar ƙasa, suka mai da Najeriya bayan baya. Wannan ina tabbatar mana cewa Wike, kwangilarka da ka ɗauka ta farraka PDP da kassara ta, yau ga ta abin da ka shuka za ka fara girba. In Allah ya yarda, ba ma Peter Obi ba, duk wanda ya riga mana laifi a jam'iyyar PDP ko ike ganin jam'iyyar PDP ta yi masa laifi, yanzu ƙofa ce da za a dawo a ci gaba da tafiya uwa ɗaya uba ɗaya. Ina ƙara kira da babban murya, Atiku, tafiyar da kai ba kai nisa ba, kuma na ji daɗi da kai kanka burki na ƙin karɓar wannan kati na jam'iyyar ADC. To lokaci ne da ya kamata kai ma ka dawo cikin jam'iyyar PDP idan har maganar da kake yi ta kishin ƙasa da kishin talaka, wannan abun a bakinka ike, da gaske ike a zuciyarka. To muna kiran ka ka dawo jam'iyyar PDP ka ci gaba da abin da ake yi. Sannan ina kira da shi kansa mai girma Sule Lamido, ka ƙara haɗa ƙafarka sosai a ci gaba da tafiya domin gina jam'iyyar PDP. Yau alƙiyamar Wike a siyasance ta kama, babu Wike, ba makarabarsa, babu kayan Wike. Jam'iyyar PDP daga Kano zuwa Najeriya, cikin yadda Allah, a 2027 za ta yi handing over da gwamnatin maciya amana, da gwamnatin mahandama, da gwamnatin 'yan banga-banga, da gwamnatin da ta mai da Najeriya baya, da gwamnatin maciya amanar al'ummar ƙasa, jam'iyyar APC. In Allah da ƙarshen ta ya zo a siyasance.
Awalu Waro Mai Zane kenan, guda cikin matasan jam'iyyar PDP a Kano. Wadda da kalaman nasa ne za mu dawo dandamalin siyasar Kanan baki ɗaya, kuma mu fara da kalaman Comrade Abubakar Idris Muhammad Yarima Hasken Kumbotso da ya leko yana kira ga Gwamna Abba Kabiru Yusuf cewar lallai ya kamata ya shiga lamarin mutanen Rimin Zakara kamar yadda ya musu alkawari, kada ya bari ɓata garin cikin gwamnatinsa su shafa masa kashin kaji.
Ya za a yi mai girma gwamna ya zo ya jajanta mana bisa kashe rayukan da aka yi, ya ɗauki kuɗi ya bayar bisa kashe rayukan da aka yi, ya kawo garin ci gaba bisa kashe rayukan da aka yi. A yanzu kuma bayan wannan ci gaban da ya kawo, suna yin mamaki ya juya baya, kuma yanzu ya zo ya ce a auna zakara ko a yanka ta, a tashi talakawan da suke gari. Ya ilahi, idan aka yi musu haka, yaya za su ɗauki rayuwarsu? A yanzu a garin akwai wanda yana da shekara ya fi 100, haifarsa aka yi. Iyayen da suka haifi wannan ɗan shekara 100 ɗin su suka mallaka musu wannan gonakin nasu. Da suka mallaka musu gonakinsu, su kuma suka sayarwa da dillalai, dillalai suka yanka gonaki suka siyarwa da al'ummar gari. Ɗan mai karas da ɗan mai yalo da mai gurji da mai ɗata, ɗan kuturu da ɗan makawo da ɗan mai ƙaramin ƙarfi, kowa ya mallaki filota a gurin yadda zai ya sama wa kansa matsuguni. Amma a ce ana haɗa kai da gwamnati, ana yin gangan, ana yin ganganci, ana yin ƙarya. Ya kamata a lokacin da gwamna ya zo wannan gari, ai har da kwamishinan land ɗin aka je. Me isa bayan gwamna ya bar garin suka zo suka haɗa kai da dillalai ake shigo da wani abin ta bayan katanga wanda gwamna bai sani ba? Abin da zai baka mamaki, wasu masu son zuciya a cikin dillalan da suka haɗa kai da kwamishinan land sai suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Waɗanda ba su bi tafiyar ba, ba a yi da su, kwamishina baya tare da su. Waɗanda suke ƙarƙashin kwamishina ba sa tare da su. Waɗanda suke azzalumai suka bi bayan kwamishina, su kwamishina yake tare da su. Hasali ma da suka je gurin kwamishina suka sa hannu akan suna so a yi layout a awon gwamnati a garin Rimin Zakara, Sai wasu daga ciki bayan sun sa hannu suke neman alfarma a gurin kwamishina, su fa sun yi gine-gine sun siyar da kuma filaye da aka fara kwangwaye da su, ya za a yi dan Allah in an zo yin awon nan wannan gurin nasu ya tsallake? Kwamishina ya sa hannu ce babu matsala, gurin ku ya tsallake, idan an zo yanka wannan gurin za mu yi muku takarda ta gwamnati.
A su in jifa ya tsallake kansu ya faɗa kan kowa kenan.
Wannan shine tsarin su, shine zaluncin su, abin da suke so su yi kenan. Kaga kenan.
Amma anya waɗannan abubuwan a ce gwamna bai sani ba?
To ni ma abin da yana ɗaure mun kai, a ce an haɗa kai da kwamishina, an haɗa kai da wasu dillalai bara gurbi, amma har a zo a ce ana ƙoƙarin kunna wuta a garin Rimin Zakara. To wallahi Rimin Zakara ta tashi ta yi tanadi.
Comrade Abubakar Idris Muhammad Yarima kenan, lakabin Hasken Kumbotso. Yanzu sai wasikar Mayan Imalu, inda ya fara da sallama da fatan alheri ga ma'abota wannan shiri. Mayan Imalu ya ce a wannan karo wasikar tawa tamkar kashedi ce ga waɗanda suka mayar da aikin gwamnati da hidimtawa al'umma wani dandali na baje kolin kasuwanci ta hanyar yin amfani da kusancinsu da jagoran taraka suna cin kasuwarsu kan kowane irin al'amari da ya shafi aikin hidimtawa jama'a. Man Imalu ya ce kafin na ɗauko tarihi na kaɗan daga cikin abin da bincike na ya gano, ya kyautu na yi muku bayani domin ku fahimci me nake nufi da baje kolin kasuwanci a cikin mulki ko kusanci da jagoran turaka. Ina nufin duk wani wanda yake buƙatar ya ga lamba ɗaya akan wani al'amari ko na ƙashin kansa ko wanda zai amfani alƙarya. To fa akwai makusantan jagoran taraka da sun gama wasa wuƙaƙensu, nan take za su yanko maka farashi na kuɗin da za ka biya su kafin su yi maka iso a wajen lamba ɗaya. Manyan kuɗaɗe suke ambatowa, musamman ma idan sun ji dalilin ganin lamba ɗayan za ka samu wata dama ko kwangila. Idan kuma har baka biya wannan kuɗi ba, duk tasiri da alfanun abin da ka zo da shi haka zai tashi a iska. Iya fafutukarka ta ganin jagoran turaka, iya ɓacin ranka. Idan ma ka canja wata hanyar sai ka ga lamarin dukkan warja ce. Illa dai kawai za ka iya jin bambancin farashi gwargwadon fahimtar su da abin da ka zo da shi. Man Imalu ya ce wannan ofishin iso ga lamba ɗaya fa na protocol ba da zargin badakala kaɗai ya shahara ba. Idan aka tona wasu ayyukan na asha masu alaƙa da assasa wannan kasuwanci dalilin kusanci da jagoran taraka, kare ma idan ya ɗanɗana zai furzar ya ce ba daɗi. A cewar Man Imalu, akwai buƙatar ku sani ina da damuwa kan halin da mulkin alƙaryar muke ciki, kuma ina tausayin jagoran turakarmu saboda na fahimci yana da zuciya mai kyau, amma kuma ya rasa abokanan aiki na ƙwarai, wadda da yawa daga cikin waɗanda suka kewaye shi ko aka dasa masa su, kawai kasuwanci suke yi dalilin kusancin shi da su, suna karɓar manyan kuɗaɗe kafin su yi wa mutum hanya ya gan shi, kuma shi ba tare da ya san hakan tana faruwa ba. Shi dai tsarin baje kolin kasuwanci a dalilin alaƙa ko kusanci da lamba ɗaya ya samo asali ne tun zamanin mulkin tsohon jagoran matsakaiciyar turakarmu shekarar 1999, wato bayan dawowa kan tafarkin demokuraɗiyya kenan. Na san ko ban faɗa ba, tun da na kintaci shekaru za ku iya gano daga kan wanne jagora wannan bakar ta'ada ta kunno kai. A cewar Imalu, ga waɗanda suka fahimci yadda ake baje kolin kasuwanci irin wannan za su iya tunawa da wani makusancin lamba ɗaya na wancan lokaci wanda sunansa yake kamanceceniya da wani nau'in abincin gargajiya. A wancan zamani shine kurarsa ta yi kuka wajen fara kasuwanci irin wannan. A hirar jakin bene sai dai ka ji ana cewa ai idan baka ga wani ba, ba fa za ka iya ganin lamba ɗaya ba. Man Imalu ya ce kaga a wancan lokaci abin ma bai kazanta ba, bayan shi wancan fitacce da kurarsa ta koka, ɗaiɗaiku da suka fara koyi da shi a ɓoye suke yi suna kaffa kaffa, kuma idan ma sun ce ka biya kaƙi, hakan ba zai sa su ƙi haɗa ka da jagora ba, muddin dai abin da ka zo da shi mai amfani ne. Man Imalu ya ce tafiya tana tafiya lamarin ya zo kan ɗaya jagoran sabuwar karagar, shi ma dai a tasa daular an samu masu fakewa da kusanci da shi suna yin irin wannan ciniki, domin akwai lokacin da sai da ya kulle ƙofa shi da wanda ya shahara a wannan sana'a ya yi masa kaca-kaca, wato dai ransa ya ɓaci bayan ya samu labarin cewa sai da aka biya maƙudan kuɗaɗe kafin a yarda a ganshi, saboda shi malami ne bafadan Allah wanda bai yarda da shubuha a cikin aikin alheri ba. Man Imalu ya ci gaba da cewa babban abin takaici shi kuwa ɗaya jagoran turakar a zamaninsa, masu irin wannan kasuwanci ma karuwa suka yi, kuma suna yi ne gaba gadi ba tare da tsoro ba, domin a wasu lokutan da saninsa ake kulla irin wannan ciniki, tunda shi ma ya yarda a bashi nasa kaso bayan kasuwar ta watse. Gashi ƙwararre a iya fuska biyu, ko da ka gan shi kuma ko da ya yi maka faran-faran, hakan ba yana nufin ciniki ya faɗa ba, dole sai ɗanyar makaho ta nuna a hannunsa. Man Imalu ya ce a wannan gaba nake son mai girma jagoran matsakaiciyar turakar mu ka bani aran hankalinka da kunnuwa. Bayan tafiyar wanda ka gada a wannan kujera, lamarin wannan kasuwanci fa ya ƙazanta fiye da kima, kuma duk bincike na ya tabbatar min baka san ana wannan baje koli ba. A yanzu mun tsinci kanmu a sabuwar waƙi'a, komai amfanin batu ko dalilin da yasa wani ke son ya ganka, to fa sai ya biya kuɗi miliyoyi kafin a yi masa sallama da kai. A cewar Imalu, akwai lokacin da wani dattijo da ke makwabtan jihohi ya shiryo wani gagarumin al'amari wanda idan ya ganka kuka tattauna kuma ka amince da basirar da ya kawo, tabbas zai amfana daga arzikin alƙarya, amma fa alƙaryar sai ta fi amfana daga abin da ya zo da shi, domin aƙalla kowanne wata dalilin wannan aiki sai alƙaryar mu ta samu kuɗin shiga na biliyoyin naira, baya ga ribar da za a samu ta bawa matasa sabuwar madogara. Man Imalu ya ce haka wannan dattijo ya yi ta gararan ba daga hannun wannan ya fada hannun wancan, ko ina ya ji abin ba sauƙi, sai dai ka ji ana ta bayyana farashi, wanda mafi ƙarancin abin da aka caje shi shine naira miliyan 10 da ya ce ya yarda zai bayar, amma sai an haɗa shi da lamba ɗaya. Hakanan aka garkame masa dukkanin ƙofofin da ke da kusanci da fadarka. A cewar Imalu, akwai ma lokacin da aka gana da wani babban mutum makusancin jagoran matsakaiciyar turaka. Bugu da ƙari, wannan mutum shugaba ne a wata babbar kasuwa da ke wannan alƙarya tamu. Shi da ya ji labarin aikin da ake son gabatarwa ga lamba ɗaya, sai ya ce tabbas zai kulla wannan ganawa, amma fa sai an biya shi naira miliyan 20. Wannan falamba wan ɗaya ne cikin dubu na irin wannan kasuwanci da ake yi da sunanka ko kusanci da kai, kuma na san a yanzu da na fara wannan bankaɗa, waɗanda suke wannan baje koli sun fara shan jinin jikinsu. To ni Imalu, wasiƙa ta a yanzu ka shaidi ce a gare ku da dukkanin masu ɗabi'a irin taku. Kafin na fara kama sunayenku ɗaya bayan ɗaya, ku shiga taitayinku. Ku taimaki jagoran turaka tsakani da Allah, ku gode wa Allah da ni'imar da yi muku, ku daina kasuwanci da alaƙar ku da shi. Idan kuwa kun ce wannan baje koli shine hanyar samun ku, to fa ku sani rana dubu ta ɓarawo, ma'ana duk faɗin gona tana da kunyar ƙarshe, kuma ko ba komai gamawa da mutunci ya fi gamawa da tukwici. Sai mun sake gauraya a sako na gaba kan zargin wasu badakaloli a ofishin DG Protocol, domin bikin na zuwa ne kuma muna da zanin ɗaurawa. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.